Alaihi wa alihi wasallam. Ya kuma musulmai, na daga cikin hanyoyin da zaka iya ba da gudunmuwa da taimakon al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya yi ka mai kuɗi, ya yi ka mai arziki, ka taimaka ma waɗanda ba su da. Kaga wani mutumin da baya da abinci, sai ka taimaka mai ya samu abinci. Kana iya taimaka ma wani ya samu aiki, saboda kana da kuɗi zaka iya bashi jari, sai ka bashi wannan jari. Kaga wani bashi yayi mai yawa, ka taimaka mai ya biya bashin shi. An rubuta ma wani ordonansu baya da kuɗin saye, ka hudda kuɗi ka ba da taimako, ka ce ya je ya sai magani. Wannan babu ko shakku alkhairi ne, wanda ba da gudunmuwa ne, taimakon al'ummar Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa muka ga Allah yake gai cikin Qur'ani cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu gidan aljanna ba sai kun cire dukiyan nan da kuke so, kuɗaɗenku da kuke ƙauna sai kun cire su kun ba da su fi sabilillah. Lokacin da wannan aya ta sauka, akwai wani sahabi da ake ce ma Abu Talha, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya saukar da wannan aya, ya nuna ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar da dukiyarmu da muke so. Ya ce ma Annabi, ina da gona wadda wannan gonar na hisanta da dukkan gonakina, ba ni da wata dukiya mai tsada mai kima kamar irin wannan gonar. Ya ce amma ga wannan gonar na bayar da ita fi sabilillah, a taimaka ma miskinai, a taimaka ma talakawa, a taimaka ma gajiyayyu. Haka idan Allah ya baka dukiya, Allah yana baka kuɗi ne ba wai dan ka unhwana kai kadai ba. Kana samun dukiya ne ba dan ka ci unhwaninta kai kadai ba, a'a, akwai haƙƙin ƴan uwanka, akwai haƙƙin dange, akwai mabukata daga cikin talakawa wanda wani rishin lahiya ya sha mai kai, daidai da maganin da zai sai bai da ikon shi. Ka cire wannan dukiyar ka bayar da ita fi sabilillah, sai ga Allah yana haskaka ma rayuwa, zaka samu kwanciyar hankali, ya haɓakar ma da arzikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk sahiyar Allah akwai mala'iku guda biyu wanda suke yin addu'a. Ɗaya mala'ikan yana cewa, ya Allah, duk mai ciyar da dukiya, duk mai taimaka ma mutane, duk mai agaza ma mutane, Allah ka ƙara mai yawan arziki, Allah ka ƙara haɓakar da dukiyar shi. Ɗaya mala'ikan kuma yana cewa, ya Allah, duk wanda bai taimako, wanda yake rowa, wanda yake da taurin hannu, Allah ka kami shi hasara, Allah ka kamai tawaya, Allah ka sa dukiyar shi ta ci baya. Da haka ya kai wa musulmai, ka zamanto mai ba da gudunmuwa da taimako a cikin wannan al'umma don ka samu kanka cikin wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen da Allah ya hiso sama da dukkan mutane su ne waɗanda suka yi unhwanin jama'a. Ko talaka kake, za ka iya ba da gudunmuwa ga al'umma, za ka iya ba da naka taimako cikin al'umma. Ya ishe ka alkhairi idan ka biyo bisa hanya kana tahiya, ka gamu da wata ƙaya ko wani ƙarhe ko wani dutse wanda zai cutar da al'umma, ka ɗauke shi ka kawar da shi daga hanya, ka taimaka ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dalilin wannan Allah yana iya baka gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutum wanda yake tahiya, sai ya zo isko wani reshen icce ya tare hanya. Ya ga cewa idan ya bar wannan iccen zai cutar da mutane, zai iya jima wani, zai iya halaka wani. Ya tsaya ya sare iccen nan ya kawar da shi daga hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dalilin wannan aikin sai Allah ya ma wannan mutumin rahama, ya bashi gidan aljanna. Ga Annabi ya ba da labarin wata mace wadda karuwa ce, mazinaciya ce, aikata alfasha take, ta zo bakin rijiya ta isko kare yayi kishirwa, yana huddo halshe yana zuga, ta tausaya mai, ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha. Don dalilin wannan taimakon, dalilin wannan tausayin, dalilin wannan jinkan da ta yi mai, ita ma Allah ya tausaya mata, ya gafarta mata zunubanta, ya saka ta a gidan aljanna. Kada ka rena aikin alkhairi. Duk lokacin da za ka iya taimaka ma wani, ko da da magana ne, in ka yi magana zai samu taimako, to ka yi magana ɗin don ka taimaka mai. Yana daga cikin ayyukan alkhairi wanda taimako ne ga al'umma, ko da da ka dasa icce, ka shimka icce wanda mutane za su zauna ƙarƙashin shi su sha innuwa, duk wanda ya zauna ya unhwana da innuwan nan, sai Allah madaukakin sarki ya baka lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa daidai da shibka wanda musulmi zai shibkawa, ko tsuntsu ya zo ya ci wannan shibka din, sai Allah ya baka lada, saboda wannan tsuntsun halitta ce mai rai wadda ta unhwanu da abin da kai, da haka Allah madaukakin sarki zai baka lada. Ka je ka shibka gonarka, ka sanya hatsi ko ka sanya dawa ko abin da ya kama da haka, tsuntsayen nan da ke zuwa suna cin wannan abincin da ka shibka ko ka noma, sai Allah madaukakin sarki ya baka lada. Shi yasa a ka'idar Allah, Duk mutunan da ya zamanto dalili na mutum guda ya rayu, to kamar dai ya rayar da dukkan al'umma ne. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a, wanda ya rayar da rai guda ɗaya, to kamar ya rayar da dukkan al'umma ne. Annabi ya yi ta nuna falalar sadaka da taimakon al'umma, har ya kai inda aka tambayi annabi, aka ce daga cikin ayyukan lada wani aiki ne dukkan ayyuka alkhairi? Manzo Allah ya ce saqiyul ma, shayar da mutane ruwa. Ka ɗibi ruwa ka ba mai ƙishirwa, ka ɗibi ruwa ka ba mai buƙatar ruwa, wannan sadaka ce mai falala. Ba wanda zai gagara daga cikinmu a cikin zahi ka sayi galas ka raba ma talakawa. Ba zai gagare ka cikin azumi ka bai wa talakawa ruwan sanyin da za su sha ba. Ba zai gagare ka a gidanka akwai famfo ka ba da dama ga makwabtanka ka ce kowa ya zo ya sha ruwa. Waɗannan dukkan su ayyukan alkhairi ne wanda watakila a kwata ba za ka sha ruwan shikka biyu ba, kuma ka samu lada wadda take ainihin mai tarin yawa. Amma sau da dama mutane suna sakaci da ayyukan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu har ya kai inda yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ka sa shamaki tsakaninka da wuta koda da sadakar rabin dan dabino ne. Ku dubi dan dabino guda akan me yake, me aka yi dan dabino guda, amma annabi ya ce koda shi zaka raba biyu ka ba da rabin shi sadaka, to kai ƙoƙari kai sadaka da wannan. Da haka ya kuma musulmai, mu zamanto masu unhwanin al'umma, masu taimakon al'umma, har ya kai inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa daidai da mutum ka gani kan hanya yana son ya ɗauki kayan shi ya ɗora kan jaki ne, ko yana son ya ɗora kan dabba, kama mai da za ka yi ka ɗora kayan shi akan dabban nan, wannan karan kan shi sadaka ce, Allah zai baka ladarta. Kana tahiya sai ga wani mutum da moto kayan shi sun haɗi, sai ka kama mai ya ɗora. Wani yana son ya huce cikin ƙasa, motar shi ta laƙe, kuka kama mai kuka tura mai ya huta daga cikin ƙasa. Wannan duk taimakon al'umma ne, kuma Allah zai rubuta ma ladar kamar kayi sadaka. Idan mun san wannan alkhairi muka riski fa'idar shi, to babu ko shakku za mu tara lada mai yawa. Amma idan muka yi watsi da waɗannan ababen, muna ganin cewa ƙanana ne ba komai ba, sai a wayi gari lada mai yawa tana kuɓuce muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.